Takari kashi na ɗaya da biyu, wato kashi na 12 kenan. Zainab Idris Makawa ta rubuto, yayin da ɗan Hamza na karanto nake cewa ai sauraro lafiya. A littafi na ɗaya da ɗaya, wato 11, mun kwana ne daidai inda yake cewa kowace irin marasa hankali ne. Kuna ganin yadda garin nan ya canza kala, yanayin da kowa ke gudun shiga cikinsa shine ku saboda kowa ke gudun shiga saboda kariyar lafiyansa shine kuka biyo cikin shi haka saboda rashin sanin ciwon kai. To a littafi da ya gabata inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin labarin namu mai taken Takari kashi na 12 za mu ci gaba da labarin. Haka zalika kuma ɗan Hamza ke cewa ku dai mana haƙuri da uzuri a cikin labarin littafin Tarko da kuka je ni shiru. Hakan ya samo asali ne sakamakon wani ɗan tseko da muka fuskanta a cikin labarin Tarko, wadda kuma da yardan Allah da zaran komai ya daidaitu zan ci gaba da kawo muku labarin Tarko. Amma kafin nan za ku samu labarin Mamaya, ba zan bar shi ba a duniyar mu in ba ni. Waɗannan labarai suna nan tafe gare ku, wasu za su iya zuwa har ƙarshe kafin azumi, wasu cikin azumin, wasu kuma sai a sallah. Ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. Cikin Hausa yake faɗa, duk da dai Hausan nashi wai ba wani mai tsayi ba ne. Sau biyu muna haɗa ido da shi lokacin da yake ta faman faɗa, ina noƙe kaina ƙasa kamar ba da ni yake ba, duk da cikin faɗan yana magana sai in ga kamar lallashin mu yake ba faɗa yake yi ba. Sulalewa ne zuwa falon cikin gida domin rigar da ke jikina ya fara jiƙewa, don haka sanyi ya fara bin jikina. Da ido ya bi ni yana mamakin girman da ya hanko na ƙara yi ba kaɗan ba kafin mu shigo ciki. Ashe ko tun da ya ga hadirin nan ya kasa zaune ya kasa tsaye, hankalin shi na tashe saboda bai san halin da muke ciki ba. Sai da ya yi amanna cewa ba za mu biyo wannan iska ba. A saman ɗakin shi ya tsaya daidai inda zai iya hango wajen gidan kenan, yana leƙen hanya. Nan kuwa sai ga mu a cikin uban iskan nan mun doso gida. Mamaki ne ya kama shi haikan ta yadda muka iya kasadan biyo hanyar nan haka, ba wai wani damuwa ko kuma fargaban wani abu ko tashin hankali. Har fitowar mu yana kallon mu da yanda iska ke kwasan mu kafin mu shigo gida. Da sauri ya riga mu isowa babban falon, bayan ya riga ya ƙare mana kallo kallon mamaki ko kuma na rashin hankali da yake mana. Ita ma ta wuce ba tare da ta ma saurari bayanin ba ko ta bashi haƙuri, domin tana gani kamar a halin yanzu ya fara takura mata, duk da dai laifi muka masa. Ɗakin da aka tanadar min na gidan na shige domin na gyara jikina. Ina shiga ba tare da ɓata lokaci ba, dama duk na yi fitub da ƙura, gashi kuma na jiƙa kayana na sama. Na cire baƙi rigan da ke saman, na koma daga ni sai wandon jeans dark blue na mata da wata 'yar ƙaramar riga wadda ta kasance kalar pink mai guntun hannu a jikina, sai ribon da ya kasance baƙi da na ɗaure gashin kaina da shi, inda na samu gefen gadon da ke ɗakin na ɗan baza kayan nan nawa domin su bushe kafin lokacin tafiya na. A zaune nake ina ƙoƙarin cire takalmin da ke ƙafana. A hankali ya turo ƙofar, hannun shi riƙe da tawul fari. Ban san lokacin da na miƙe tsaye ba, ina waige-waige ko zan samu abin da zan rufe jikina. A lokacin babu komai a ɗakin, don bana barin kayana a gidan kamar yadda sauran ma'aikatan suke yi. Tawul ɗin ya jefo min tun da ya fahimci nufina, shi kuwa a ganin shi bai ga ma abin da har zan ɓoye a jikina ba. Ya fice yar firid da ni kamar wata mage, wai har ina ƙoƙarin ɓoye jikina. Ya juya zai bar ɗakin da sauri. Shi dai a rayuwar shi wannan yarinyar tausayi take bashi, domin lokacin da ko da bai ji tarihi na ba yakan tausaya min duk lokacin da muka haɗu. A ɗakin ta ya same ta tana ƙara gyara kwalliyar da aka mata a wurin ƙafarta da sauri. A cikin daƙiƙun lokaci ya kalli gyaranta ya kauda idon shi tamkar bai gani ba. Ta taso kawai tana rangwaɗa wai ita a dole ta yi kwalliya wa miji. Tana batun za ta rungume shi, ya ce cikin dakakkiyar murya da fuska a haɗe ce, menene haka? Please, ba na son irin wannan shashancin. Shashanci fa kace? Kana matsayin mijina zaka ce mini shashanci? Ni fa Ahmad ban gane me kake nufi da ni ba. Sati na 3 kenan a gidan nan, amma babu wani nuna cewa ni ɗin matarka ce balle. Bata ƙarisa magananta ba daidai lokacin da na yi sallama a ɗakin ɗauke da kofin ruwan shayi mai tururi, a daidai lokacin da wani sabon ruwa ya ƙara gocewa kamar da bakin ƙwarya. Shayin da na gabatar mata wadda na samu guntun.
Muhawaran da suke yi kan teburin da ke ɗakin na ajiye mata, na fito abina. Ɗakina na koma domin na ga yau abin babu dama. A wajen windo na je na zuge gilashin ɗin, na ɗan tsaya ina kallon ruwan sama da ke sauka. Wata zuciya tana tuna mini halin hajiyanmu da suke ciki da su Aisha da kuma Umar, yaya suke ciki yau oho a wannan sanyin. Da na gaji da kallon ruwan da na ga bai ɗauke ba, kawai na ƙara cire rigana na faɗa bisa gado. Gado ne mai matuƙar kyau da ƙaton bargo da laushi. Na ce bara na ɗan huta kafin ruwan ya ɗauke in tafi gida. A haka dai har gari ya yi duhu ana ta tsula ruwa babu kama hannun yaro. A kwance nake bacci ne mai nauyi ya yi awon gaba da ni. Ina bacci, baccin nan ya min daɗi ba kaɗan ba. Na dunƙule wuri ɗaya, na haɗa hannayena da ƙafafuna wuri guda, na naɗe kamar wata 'yar mage. Kusan sau biyu yana shigowa ɗakin domin ya tada ni daga bacci, amma yana samu na a dunƙule ina ta sharan bacci na. Daga ganin yanayin da nake baccin ya fahimci baccin ya min daɗi. Ya san cewa ko kaɗan bani da lokacin hutu balle na bacci, don haka ne ma da ya gama gariba ya kusa, daidai lokacin da aka hana baccin maraice, ya yi niyyar zuwa domin ya tada ni, saboda bai yarda wani ya shigo masa cikin gida har inda nake a wannan lokaci ba, domin ni ɗakina yana ciki ne inda kusa da inda nasu yake na wani yake, saɓanin na su Ruƙayya da yake ta baya kaɗan inda ta hanyar kicin yake. Sanin da ya cewa ina gidan ne ya saka shi zuwa kirana domin in tashi. Ganin ina ta bacci har yanzu ne yasa ya juya ya koma daban wata hanya. Ya tausaya min a zuciyar shi, bai san dalilin da yake tausayi na sosai ba. A razane na miƙe gadon gami da salati da addu'an tashi daga bacci. Na zauna kan gadon tsakiya, na tankwashe ƙafafuna cikin na juna, na limshe idona kaɗan saboda bacci bai sake ni ba. A zato na magariba bai ma yi ba tukunna, yanayin garin ne haka. Na ɗan ƙara limshe idona daga zaune, idona yana rufe. Na wannan ƙamshin turaren ne ya ƙara dawo da ni duniyar daidai wadda ya tashe ni daga bacci. Jin ƙamshin ne ya sa ni buɗe idona. Ban yi sa'a ba, ya riga ya wuce, ko ya wuce tun da ya leko ya ganni a zaune. Kallo kawai na kaiwa agogon ɗakin, zubur na miƙe ina sauka daga kan gadon. Tunani nake idona ne ke min gizo, ba wai 8 saura ne na dare ba agogon ya nuna. Bayi na faɗa, na ɗauro alwala, na zo na gabatar da sallar magariba a gaggauce, na haɗa da isha. Ina idarwa na tashi na nufi hanyar cikin gida domin na je na ɗibi na duba abin da cikin gidan yake ciki, domin kuwa ko ni ɗan karen yunwa nake ji, har ma da ƙugi ciki na ke yi. Ina tafe duk su Hajiya nake tunani yaya suke, me za su ci, tunda ba girki take ba. A dining na samu Sharif ɗinmu yana cin abincin shi shi ɗaya. Haka kawai ganin shi da ni ne yasa ƙirji na ya buga, domin na tuno da faɗan da ya mini ya mana ɗazu. Gashi kuma domin jin daɗi da samun wuri na zo na kwanta ina ta sharan bacci kamar wacce abadan ba ta da aikin yi. Da girmamawa na gaida shi, maimakon ya amsa sai ido da ya ɗaga waɗannan yaudararrun idanun nasa masu kashe min jiki ya watso min su, wadda kullum idan ya ƙyale ni da su bana iya taɓuka komai, bare kuma idan na kalli cikin su bana gane komai. Shi ma tambaya na yayi, kin ci abinci ne? Ba tare da na bashi amsa ba na ce na fito. Na ce madam bata fito ba ne? Sai kawai na nufi hanyar zuwa ɗakinta. Na shiga da sallama ta, ina nan tana nan a zaune cikin wata rigar bacci wadda yake ɗan nuna suranta a waje. Damtsin hannunta ya ɗan murɗe kaɗan kamar na matashin saurayi ƙato. Kanta duk ya sha gyara, ya yi wani irin yanayi. Gashi duk da gyaran da ya sha ya yi wani tsirmi tsirmi da shi da yake guntun gashi gare ta. Waya take yi, ina juyawa kamar zan wuce sai kawai na hango kofin da na kawo mata shayi ɗazu. Na nufi inda yake na ɗauko. Jin maganar da ta yi ne a wayan ya sa ni faɗuwan gaba na rikice, sai da yawuna ya ɗauke. Na yi ƙoƙarin saita kaina don kada ta san cewa ina jin Hausa, domin ita duk ta ɗauka ba na jin Hausa ko Turanci, sai dai Larabci kawai. Abin da na ji tana faɗi ne ya tayar mini da hankali sosai. Cikin rashin damuwa da nuna cewa ina jin ta, ta ci gaba da faɗin, wallahi duk da auren dukiya mai yawa nai, yanzu dai ina matuƙar son Ahmad. Kafin in fara yaudaran shi sai na more rayuwata da shi tukunna kafin ma na yi batun dukiyar shi. Zancen kawai Hajiya kike, kina tsammanin cewa zai bata kuɗi ne a haukace?
Ganin da ta yi na ɗauki kofin kamar zan fita ne ta min alama da hannu cewar wai na dakata ta gama wayanta tukunna. Ci gaba da magananta ta yi, "Salwa, dan dai baki gan shi ba ne shi yasa kike cewa haka. Yau ni ma da na fara ganin shi ai sai da na manta da plan ɗin da muka shirya." Ta ƙara shi zancen da cewa ai dole ne na bi a hankali, don in har Daddy ya fahimci plan ɗin da muka shirya da Hajiya, da ni da Hajiya Salwa, to mun mutu wallahi. To kin kira, to sai kin kira ni ɗin. Ta kashe waya tana kallon inda nake tsaye. A lokacin na riga na gama ruɗewa, ƙoƙarin saita kaina nake. Yadda ta ga na zuba mata ido ne yasa ta tsargo. Sai dai kuma na ji ta yi tsaki ta ce, wai ma ko ta yaya zan yi ma wannan mara mara Hausan magana ta fahimce ni? A lallama dai take ta yi tunani, bayani suka zo mata cikin hikima. Abin sha take mini bayani akan in je in kawo mata. Hankali na a tashi, anya ko ba munafuntar Sharif ɗin wannan mata ke yi ba? Au, har ma abubuwan da suke magana za su shirya, haka abin yake kenan. Ke da yanzu kika ji komai a gaban ki fa aka yi maganar komai da komai, kina ji, ba labari aka baki ba, ji fa kika yi. To idan kuwa haka ne, gaskiya akwai aiki ja a gabana. Wurin wasu kujerun da ke tsakiyar koridon wurin na isa na zauna game da buga tagumi domin in ɗan ji daɗin tunani. Gaskiya dole ne in taimaka wa Sharif saboda shi ma ya taimaka mini a rayuwata lokuta da dama. Minti 10 tsakani na tashi na shige ɗaki. A wannan karo kan gado na je na kwanta daidai lokacin da nake ta tunani. Ita ma saman gado ta je, da alama akwai abin da take tunani. Dakatawa na yi na ƙare mata kallo tsaf, sai na ji tsanar wannan mata ya shiga zuciyata. A sanye na ƙarisa gare ta na ajiye mata ɗan tiren da na haɗo mata abin sha akan wani ƙaramin tebur. Na juya na fito daga ɗakin na bar ta cike da tsantsar takaici da tunani a raina tare da tausayin Sharif ɗinmu da ya kama ni. A gaskiya dole ne in taimaka mi. Zan bi duk hanyar da ya kamata in taimake shi ba tare da saninsa ba. A jiyan zuciya na saukar daidai lokacin da na gama tunanin mafita. Dole dai wannan ranan a gidan muka kwana saboda dare da yayi babu damar mu fita waje. Tun da safe da na tashi bayan kammala komai na je gun mama mai abinci na faɗa mata zan je gida in dubo yaran nan guda biyu. Ba tare da na faɗa wa kowa na gidan ba na sulale na yi tafiya ta. Motar shi ya ɗauko domin zai je ya ɗan zagaye wurin aikin da suke a cikin gari. Ya ɗan fara tafiya ne sai ya lura da wani leda da ke gefen kujera, ya ɗauko ya duba sai ya ga bayan ya gama gani ne ya maida ledar inda take ya ajiye ta. Sai da ya dawo inda za shi tukunna ya sake ɗauko ledan ya shige da shi cikin gida. Ɗakin shi ya shige da ledan ya ajiye ba tare da ya yi cigiyar mai ledar ba. Falo ya dawo domin ya huta, yana zama ko ya ga ai kamar yadda ya bar falon ɗin nan ɗazu da safe haka ya same shi. Wayar intercom ya ɗauka yana son kira na, ya yi kira wajen sau uku ban ɗauka ba. A fusace ya fito falo yana ƙoƙarin ya ga an kira, ya ga ya kira ne, sai dai an faɗa masa na fita zuwa gida amma na ce ba zan daɗe ba zan dawo yanzun nan. Ran shi a ɓace ya kira Mustapha ya masa kaca-kaca akan sakaci da aikin da nake yi. A gidanmu kuwa gaskiya na samu Hajiya ta kula da yaran nan domin ta ba su abinci ta musu wanka. Da suka ganni ne suka yo kaina da murna suna farin ciki, ganina suke tamkar ni ce uwarsu. Jawo su ne na rungume saboda farin ciki. Sai da muka gama yar hiranmu na je gun Hajiya muka gaisa, na faɗa mata cewa ruwan sama ne ya hana mu dawowa jiya. Ta ce min gara da muka tsaya a can don da mun ce za mu biyo hanya za a iya kama mu lokacin. Na ɗan kai wani lokaci a gida tare da Hajiya da yara inda na ƙara gyara wuri sannan muka yi sallama na koma da sauri. A yanzu ne na farga da lokacin da muke ciki, tabbas na san cewa na ɓata lokaci sosai a gida tare da su Hajiya. Ina shiga gida tun a bakin gate ake faɗa mini Sharif yana biɗana. Babu fargaban komai tare da ni na sa kai cikin gidan domin amsa kiran Sharif. Da sallama na shige falo, a zaune yake cikin shigarsa na kot da wando irin ta maza, sai dai ya cire kot ɗin ya sagale gefen gefen kujera, daga shi sai wata 'yar farar riga 'yar ciki mai dogon hannu. Tare yake da wani bakon mutum sun zuba tulin takardu suna dubawa. Ganin yana aiki ne kuma ba shi kaɗai ba ne a gurin yasa na juya domin na bar wurin. Ke abin da ya ce min kenan cikin ɗaga murya. Na ɗan ja baya kaɗan. Ina kika je lokacin aiki? Kin san kuwa ƙa'idar aikin da kike yi kuwa? Kaina ya na ƙasa ba tare da na ɗago na kalle shi ba. To wa kike so ya bar aikin shi ya kama naki aikin ɗin kenan? Ki duba ki gani fa yadda Yadda wannan wurin gabaki ɗaya ya ɗago, ya sa yatsan shi ya ɗago teburin da ke gilashin tare da nuno min yatsan shi, wai na duba in gani. Ido na kaɗan na ɗaga na kalli abin da yake gwada min, ni ban ga komai ba, amma cewa ya yi wai ga datti nan a ko ina a falo. Falon na ƙara dubawa domin in gani ko zan ga dattin da yake nuna min, ban ga komai ba. Shiru ne tare da sauraron shi ya ƙare. Daga yau idan zaki iya aiki da moto, dole ne komai na ke dawo nan gidan har zuwa kwanakin da ya kamata. Sai dai kalaman shi ta ƙarshe ne ya razana ne har ma na zaro ido waje domin kiɗima. Idan har ba za ki iya ba, ga hanya nan ki tafi, zan ɗauki wata. Ya juya ya ci gaba da abin da yake ba tare da ya kula ni ba. Na ɗan yi jim na wani lokaci, mamakin kalaman shi ne ya cika min kunne na da tunanina. Cikin kakkausar murya, cikin ‘yar ƙaramar murya mara sauti na ce mai, amma ka san cewa ina da tsohuwar da bata da lafiya da yara. Zan ci gaba. Ya ɗaga min hannu ba tare da ya juya ya kalle ni ba, idanun shi na ga aikin da yake. Ya ce, hakan na ga dama, kuma ban shirya jin kowane irin ƙorafi yanzu ba. Idan za ki iya ki je ki, idan ba za ki iya ba. Ya haɗa hannayen shi wuri guda alamar ma'asalam. Filin labari da sanyin gwiwa domin dama na riga na rasa ta, ta ina ma zan fara? Na rasa damata. Kicin na nufa na fara mai, na kira Anti Rukayya na faɗa mata yadda muka yi da Sharif. Fulawar da za ta kwaɓa ta yi ambus da shi ne domin abincin dinner ne, ta ɗauko wani ɗan silba tare da faɗin, Fadima, banda abinki, ke ma dai kin san aikin ki ne, aiki ne mai matuƙar daraja, ba aiki ne na wasa ba. Kin san duk wani kulawa na mutanen gidan nan a kan ki fa yake, wanda ko a cikin dare ne buƙatar hakan idan ya taso dole ne sai an neme ki kin yi aikin ki. To idan baki nan waye zai fa wa zai musu? Fadima, kin san dai cewa wannan aiki da muke a gidan nan ya fi duk aikin da muka yi a cikin garin nan sauƙi, ga kuɗi mai yawa da albarka da ake bamu. Ko da kin faɗa wa Hajiya ba za ta yarda ki bar aikin nan ba, don haka tun wuri ki wa kanki faɗa ki zauna a gun aikin ki. Zan yi magana ta ɗaga min hannu ta ci gaba da kwaɓa fulawan da take bayanin take tare da cewar, ya isa. In dai yaran nan ne da kika jazuba wa kanki wahala wadda kike tunani hakan a kansu ko? Kai na kaɗa mata alamar eh. To shikenan, mu muna gida za mu dinga kula da su daidai gwargwadon iyawanmu. Wannan shine dalilin dawowa na da zama gidan aiki na, gidan Sharif kenan, domin ko Hajiya da na je gida na faɗa mata amsar guda ce akan koma kawai ɗin babu damuwa. Kusan sati na guda kenan bana zuwa ko ina, cikin gida nake, babu wani ƙwararren aiki, amma wani wai aiki nake yi a haka bayan kuma ni ban ga aikin da nake ba. Yau dai da maraice kamar kullum, bayan mun gama komai ne na haɗa komai na aikinmu na yau, na shirya, na goge wasu abubuwan da zan goge da duk abin da ya kamata. Ina ɗaki na ina kallon wani tashin da ake yin wani gasan Thailand na Larabawa. Na ji kamar marana ya ɗan murɗa mini, nan kuwa gabana ya faɗi, domin in har ban manta ba a yau nake expecting na period ɗina, gashi kuma ban da magani a nan, yana gida na bari. A hakan na kasance na za mu dai a ranar da muka fita da amaryar Sharif, wadda abin ya faɗo min a rai, ban gama tunanin da nake ba na ji wayan ɗaki na an kira ni, alamar ana buƙata na a gida. A zaune suke a harabar gidan da shi da wasu baƙinsa suna tattaunawa, kayan jika makoshi suka buƙata. Lafiya lau na kawo musu, na juya na bar wurin na ba su baya kaɗan. Nan kuwa na kasa cire ƙafafuna, na duka a wurin haɗi da dafe cikina. Marana kamar zai fashe nake ji, ban ma iya ɗagowa ba. Na bi da ƙyar na samu da ya lafa, na bi bango domin kai kaina ɗaki. Na kasa, idona ya kaɗa ya yi ja. Kofin da maganin na ga an miƙo mini, kofi da magani ya ga an miƙo mini domin na sha. Ban san lokacin da na karɓi maganin na tura baki ba, duk da ban gane kalar maganin ba kowane iri ne. In ni dai muradi na in sha magani kawai. Cikin rawar hannu na karɓi kofin na sha ruwan kaɗan, ina haɗiye ruwan da maganin na ƙara dunƙulewa saboda wani azaban ciwo da na ji. Duk da ina jin ƙamshin turaren shi wadda ya sa yake ɗaga ya shiga tayar min da hankali. Yau ciwo ya hana ni yin reacting ɗin komai, kamar kar magani da ruwan nan su shige cikina. Nan na ƙara dunƙulewa saboda wani irin azaban ciwon da ke damuna. Kofin da na sha ruwan yana riƙe a hannun shi, yau ya wurgar da kofin gefe guda, dafa min kafaɗa ya yi tare da ce min na tashi in shige cikin gida. Aikan ka ce mai kuwa zan tashi, amai ya zo mini. Na yi ƙoƙari domin kaucewa aman na kai kaina gefe guda, amma aman Don kada ya ɓata shi, amma kafin na yi hakan aman ya zubo. Na wanke mai jiki da shi, sannu yake ta ce mini cikin nuna rashin damuwa. Ina samun yin aman nan na kama wani irin zufa kamar wanda na sha ruwan mugun zafi. Idona ya kama rufewa a hankali har ya rufe lub. Na tafi luhu zan faɗi ƙasa, ya sa hannu ya tallafo ni hannunsa guda. Almustapha ya kira da sauri cikin wayar shi, ya faɗa mai ya zo da sauri ga inda yake. Almustapha na zuwa ya ga yanayin da nake ciki, hankalin shi ya tashi, ya ce wa Almustapha ya riƙe ni su kai ni a ɗaki na. Almustapha ya kai hannu zai riƙe ni, ko mai Sharif ɗinmu ya tuna ne, sai ya ce mai ya dakata kada ya taɓa ni. Sai ya ɗaga ni kamar wata 'yar bebi ya yi cikin gida da ni. Mustapha na ce mai ba asibiti za a kai ni ba, bai saurare shi bai cikin gida da ni. Anti Nafisa na zaune tana waya sannu sannu da wasu fararen kujeru da take kai, inda ta hango shi ɗauke da ni yana Mustapha na biye da shi a baya cikin tashin hankali. Ɗaki na ya kai ni direct ya shimfiɗar da ni kan gado. Ganin ina zufa ne yasa ya kunna mini AC. Bacci mai ƙarfi ne ya ɗauke ni a ƙanƙanin lokaci, kamar yadda dama maganin yake mini idan na sha shi. In dai har na samu na yi amai to zan yi bacci, idan na farka kuwa ciwon ya lafa kenan. Kofan ɗakin ya jawo a hankali ya rufe. A lokacin hankalin shi ya kai ga rigar shi da na sharara mai amai a kai. Da sauri ba tare da ya tsaya wa Almustapha komai ba, ya hanyar cikin gida shiyan ɗakunan su da ya suke. Almustapha aka bari a tsaye da mamaki, ya kalli ƙofar ɗakin da nake kwance, ya sake kallon hanyar da Sharif ya bi, zuciyar shi da wasuwasi akan rashin lafiya na. Cikin kankanin lokaci haka Anti Nafisa ce a tsaye a falo cikin mamaki da kuma son sanin me ke faruwa ne haka har mijinta ya ɗauko ni a jikin shi, jikin da take ta muradin taɓawa ko da yatsan shi ne bata samu ba. Yau ga common yar aiki a cikin jikin shi dumu-dumu rungume. Wuce ta yayi fuhu ya haura sama abin shi inda ɗakin shi yake ba tare da ya ko kalli inda take ba. Ta bi shi da ido, kallo take har ya ɓace mata. Daidai lokacin da Mustapha ya fito daga inda nake, Mustapha ne ya gaishe ta da girmamawa, zai wuce ne take tambayar shi me ke faruwa, ya ce mata ba ni da lafiya ne suka taimaka min zuwa ɗaki. Baki ta taɓe tare da nuna halin ko in kula. Yana shiga ɗakin shi ya hurgar da rigar tun a ƙofa. In akwai abin da yake jini a rayuwar shi shine ya ga amai. Idon shi kuwa idan ya ga amai to baya iya cin komai a wannan ranar. Yau gashi amai aka masa a jikin shi, amma haka ya daure a haka. Subhanallahi. Rinsa idanun shi yayi tare da sake sakarwa kanshi ruwa wadda yake ta zuba mai a jiki. Ya fi minti 10 a haka kafin ya ɗauki sabulu da soso ya goge jikin shi. Ji yake kamar aman nan yana manne a jikin shi ne. Ya ɗauki lokaci a cikin bayin yana wanka kafin ya fito ya gyara jikin shi. Jallabiya ya sa don lokacin sallar magariba ya zo, saboda idan har yana gari duk sallan da zai yi cikin jam'i ne. Lokacin da ya tafi zuwa masallaci, Nafisa na zaune a falo ta ƙure ƙaran TV na tashan yaran ƙasan Turawan nan wadda ke ta tashi kamar gidan 'yan rawan disco. Mamaki ne ya kama shi fal a zuciyar shi, domin tun da yake a gidan nan bai taɓa sanin ma akwai wannan tasha a talabijin ɗin gidan shi ba. Ba tare da ya mata magana ba ya ɗauki remote ɗin da ke saman ƙaramin teburin ya rage ƙaran tibin, ya sa kai ya tafi zuwa masallaci. Masallacin unguwar da suke, unguwar Sheikh Abdulrahman bin Yunus wadda ke suke sallah, wanda duk kewayen wannan unguwan yana jin daɗin limancin wannan bawan Allah. Bacci ne da bai fi awa 2 ba na kai na farka. Zubur na miƙe daga baccin inda na ji mara na yayi ƙarfi kamar na dutse. Na yi ƙoƙarin tashi domin na yi wanka. Na fito bakin miro na dubi jikina, kaina na ga ni kaina sai da na ga na rame kamar wacce ta yi wata doguwar jinya. Sallah na gabatar, ina zaune ina addu'a, abin da ya faru da ni ya faɗo min a rai. Da mamaki na motsa kaɗan, lallai ko babu shakka Sharifuddin shine ya bani magani. To a ina ya same shi? Tunanina ya tsaya ne lokacin da nake cewa to ai shi ya kai ni asibiti a birnin Madina, haka kuma shine ya mini komai lokacin har na ji sauƙin jikina. Oh, wato wannan mutumin don tsananin kulawar shi ma bai manta da lokacin period na ba kenan, ko kuma me yake nufi? Wa iyazu billah, ashe duk motsi na yana kula da ni kenan. Da wannan tunani na tashi zuwa cikin gida don gabatar musu da abinci, saboda har yanzu ina jin jikina da marana da yake min zogi, bana tafiya da kyau sosai, amma zan iya haɗa ido da Sharif ɗinmu kuwa. A lokacin da na je falo kowa yana zaune, cikin dabara nake komai, inda na haɗa wa Anti Nafisa nata. Na zo gefen da yake ne.
Domin na haɗa mishi, sai ya ce mini yau ba zai ci abinci ba, in bar shi, juice kaɗai da tea zai sha an jima shi ma. Na ɗan tsaya na wani lokaci domin sauraron bayanin shi, wadda ya sa mara na ya ƙara ƙullewa wuri guda. Na ji wani irin azaban ciwo na ƙoƙarin taso mini. Cikin hikima na ɗan yi dabara na bar wajen ɗin. Muryan shi na ji tun ban wuce ba yana cewa idan na san ba ni da lafiya, na je na kwanta na huta, kada in jawo kaina matsala, tunda ba a kullum mutum zai yi lafiya ba. Idan kuma ciwon ya matsa mini, in je in ga likita ko za a san me ke damuna. Wayan cewa na yi tare da cewa na ce mai, "To menene damuwarka da ciwona? Za ka faɗa mini wani waye?" Dabara kawai, da dabara na ja ƙafa na zuwa ɗakina. Ya bi ni da kallon tausayi. Ina shiga na haye gado, na dunkulu wuri guda kamar wata 'yar mage. Ƙafafuna na sha na ja su na shige da su cikin jikina wuri guda, nan da na samu bacci na yi a haka. Ban daɗe ba na farka domin ina so in fita in ƙarisa aikina. Ina zuwa falon na shiru, ba ka jin motsin komai sai ƙaran na'urorin da suke aiki a falon. Kayan tea ɗin da ya ce yana so na haɗa mai na cikin wani ɗan ƙaramin teburi na kai gabansa. Bisa teburin ɗin na je na aje. Sai da na kusa gama abin da nake a kan teburin na hango shi zaune a can wani ɗan kwana da yake keɓe a falon ɗin, wadda ba kowa yake zuwa wurin ba sai shi kaɗai. Don lokacin da na zo gidan na fara aiki, sai da Almustapha ya min wani akan kada in je wannan wurin, domin babu wanda yake zuwa wurin sai shi. Gilas ɗin da yake kewaye da wurin, sai wasu kujeru ne masu taushi da tulin takardu. Akwai Alƙur'ani mai girma da sauran littattafan addini, sai kwamfuta iri-iri. Ni kam dai na shiga wurin, yakan shiga wurin sau ɗaya, nakan shiga wurin sau ɗaya kai a sati domin gyarawa. Ashe tun ɗazu yana gurin yana tura saƙo a kwamfuta ne ga Mr. William. Lokacin da zai fito, sai da suka kwashi artabo da Nafisa kan cewa ita bata yarda da duk dare a ce mutum sai ya fita, babu wani kulawa tsakanin miji da mata. Hankaɗe ta yi game da ficewar shi, ya barta tana mita. Ita ba abin da ta sani, abin da ta sani ba shi bane a rayuwar shi sam sam sam. Shi baya buƙatar wani abin da zai dame shi, kuma a rayuwar shi bai ma buƙatar mace. Shi duk da bai taɓa tarayya da mace ba a duniya, sai dai ita kaɗai da ya aure ta, don haka baya ma damuwa da wannan lamari. Bai damu da ya san labarin yanayinta da kuma labarin mata da yadda suke ba, yayin da mafi akasari kuma duk labaran a cikin littafi ta sani, da yadda abubuwa suke a cikin wani littafi shi ma da ya karanta, da yadda littafin yake bayani akan surar mace. Littafi ne na wani shahararren Balaraben marubucin addinin Musulunci wadda ya wallafa, da duk yanayi da kuma kowane irin halitta da kowane irin motsi na jikin mace. Ita kuwa Nafisa ta ɗauka bai fahimci komai game da ita ba ne, domin a ganinta ta sha gyara a wurin mamanta kafin ta zo. Duk wani 'yan dabaru da wani abubuwa dai da kayan haɗi sai da aka haɗa mata. Shi ko a nashi ɓangaren biyayya ya yi wa iyayen shi, saboda ya fuskanci cewa baban shi na son wannan haɗin ne ya amince. Daga can inda nake tsaye na hange shi a zaune ya mai da hankali ga abin da yake, hankalin shi kwance yake aikin shi, bai ma san da cewa ina cikin falon ba a wannan lokaci. Hankalin shi na ga kwamfutan shi, sai ya ji a jikin shi cewa ba shi kaɗai ne a falon ba, akwai mutum a falon. Bai ma gama tunani ba ya ji motsi a bayan shi. Lokacin ne ya san cewa na shigo falon. A daidai lokacin da nake ajiye kofin da zai sha tea ɗin kenan na ɗan ƙaramin tire da na haɗa mai na kayan tea a ciki. Na juyo kawai sai na ga mutum a gabana a tsaye. Sai da na ɗan firgita saboda tsoro, na waiga inda yake zaune, sai na ga tabbas shi ɗin ne a gaban nawa. Kallo guda na mai na kau da kai na iso gare shi saboda rigar baccin da ya saka, inda tana nuna suran jikin shi a waje. Muryar shi na ji yana faɗa min cewa, "Ke da baki da lafiya, me yasa kika fito yin aiki? Idan na tashi shan tea ɗin zan kira Nafisa ta haɗa mini. Ki koma kawai ki bar shi, ko ni da kaina zan haɗa." Babu musu na juya, don dama daurewa nake yi duk da bana jin daɗi sam. Na fara tafiya na ji muryar shi yana cewa, "Kin ci abinci ne?" Na kaɗa masa kai alamar a'a. Ba tare da yayi magana ba ya fara haɗa min tea inda na ajiye mai a saman teburin ɗin nan. Mai kauri ya haɗa min, ya miƙo min, ya ce in je in sha yanzun nan. Ya miƙo min magani in tabbatar da na sha shi yanzu kafin in kwanta. Na samu kaina da karɓa haɗi da yi masa godiya, na bar falon a dudduke zuwa ɗakina.
Tausayina ne ya ƙara kama shi, har ga Allah yana tausaya ma wannan yarinyar da aka sako a cikin duniyar shi ya yi renonta. Wannan takaitacce kenan, wanda duka duka kuma a nan zan dakata a cikin littafin Takari kashi na 12. Mu je zuwa na gaba, wadda shi ma tare suke.